Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce akwai yiwuwar ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar, wanda ya tsara kai harin ranar 7 ga watan Oktobar bara da aka kai ƙasar. Ukraine ta buƙaci Tarayyar Turai ta amince da shirin tursasawa Rasha shiga cikin batun tattaunawar zaman lafiya. A Najeriya, a jihar Jigawa ana ci gaba da alhini da zaman makokin mutum fiye da 150 da suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin tankar man fetur.
Wasu har yanzu suna sauraron su sake ji sakamakon lokacin da aka zo tallafa wasu ba a san an ɗauke su an tafi da su asibiti ba. Saboda haka daga asibiti yanzu wasu duk suna samun labarin ana kawo ƙarin matattu ma daga asibiti.
Yau ce ranar yaƙi da talauci ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin lalubo hanyar fitar da miliyoyin mutane daga talauci. To kowane hali ake ciki a Najeriya?
Dan zancen da nake tun safe har kawo yanzu, wallahi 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 ba zan yi kafara ba, ba mu karya ba.
Ga yunwa ta ishe mu, ga cututtuka da muke fama da shi, kuma yaran mu ƙanana da suke tasowa ba ilimi.
Shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai yiwuwar ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar a wani hari ta sama da ta kai Gaza. Hakan ya biyo bayan wani hari da ta kai da ya yi sanadin mutuwar mutane da ta bayyana su a matsayin 'yan ta'adda, kuma cikinsu akwai shugaban Hamas ɗin. Sai duk kuma sanarwar ta ce har yanzu rundunar bata kammala tantance mutanen uku ba. Rahotanni dai na cewa shugaban Hamas ɗin na cikin 'yan ƙungiyar da suka ɓuya a hanyar ƙarƙashin ƙasa, inda suke tare da waɗanda suka yi garkuwa da su. Ana ganin cewa Yahya Sinwar shi ne babban wanda ya tsara yadda aka kai harin 7 ga watan Oktoban bara, lamarin da ya janyo yaƙin da ake yi a Gaza har yanzu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai da su amince da shirinsa na ƙarfafa matsayin sojojin ƙasarsa wajen tursasawa Rasha ta shiga cikin batun tattaunawar zaman lafiya. Da yake jawabi a wajen taron da ake a Brussels, ya yi kira da a gaggauta ba su damar shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ba su damar amfani da makamai masu cin dogon zango.
The US and Europe remain worried about direct military confrontation with Russia.
Wakilin BBC ya ce Amurka da Tarayyar Turai na bayyana damuwa akan batun arangamar sojoji da Rasha. Sannan kuma har yanzu suna kan bakarsu ta ƙin amincewa Ukraine amfani da makami mai cin dogon zango akan Rasha. Shugaban na Ukraine ya ce ƙara taimakawa sojojin ƙasarsa da ma ba su taimako ta fuskar kuɗi zai matsawa Rasha lamba ta amince da batun tattaunawar. To sai dai kuma ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙi ko da kuwa ƙawayensa ba su amince da shirin nasa ba. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai da suke tattaunawa a Brussels sun taɓo batun 'yanci rani da kuma shige da fice. Zaben gwamnatoci masu ra'ayin riƙau a Turai a shekarar da muke ciki ya ƙara matsin lamba akan ƙungiyar Tarayyar Turai kan tsaurara matakanta na kan batun 'yanci rani. A ranar Litinin ɗin da ta wuce, shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce za a gabatar da wata doka mai tsari akan batun, wato mai tsauri akan batun shiga da fice da kuma 'yanci rani, wanda za ta sa a riƙa mayar da dukkan 'yanci ranin da ke shiga ƙasashen Turai ba bisa ka'ida ba ƙasashen su ba tare da ɓata lokaci ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu ta musamman a Bangladesh ta bayyana, wato ta bayar da takardar sammacin tsohon Prime Minister ƙasar da ta yi gudun hijira Sheikh Hasina saboda hannunta a kisan da aka yi a lokacin zanga-zanga da ta yi sanadin hamɓarar da gwamnatinta. Babban mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka a ƙasar Muhammad Tajul Islam ya bayyana cewa
আদালত আমাদের আবেদন মঞ্জুর করে সাবেক প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনাকে।
Ya ce kotun ta amince da buƙatar mu, sannan ta bayar da umarnin a kamo tsohon Prime Minister Sheikh Hasina a gabatar da ita gaban kotu a ranar 18 ga watan Nuwamba mai zuwa domin ta fuskanci tuhume-tuhumen da ake mata akan laifukan take haƙƙin ɗan adam. Miss Hasina ta tsere zuwa India bayan juyin juya halin da aka yi a watan Yuli da Agusta, wato bayan ta shafe shekaru 15 akan mulki kenan. Masu suka sun ce kotun, wadda gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta kafa ta, ba ta da gogaggun alƙalai waɗanda suka ƙware a ɓangaren shari'ar ƙasa da ƙasa. Shugaban mulkin sojin Mali ya samu ƙarin girma daga matsayin kanal zuwa janar a wani yunkuri da ke nuna ƙara masa ƙarfin iko.
'Yan majalisar dokokin ƙasar ne suka yanke shawarar ƙara masa girma. Assimi Goita shine ƙashin bayan juyin mulkin da aka yi a 2020 da kuma na 2021. A dukkan juyin mulkin da aka yi, sojojin sun bayyana karuwar matsalar tsaro a matsayin dalilin da ya sa suka karɓe iko a ƙasar.
Despite promising to improve security in the country after seizing power, Mali's
Wakilin BBC ce duk da alkawarin da suka yi na inganta tsaro a ƙasar bayan ƙwace mulki, rundunar sojin Mali ta gaza wajen magance har-haren masu tayar da ƙayar baya. Kazalika rundunar ta kuma yi alkawarin gudanar da zaɓuka a cikin shekarar da muke ciki, to amma daga bisani aka ɗaga lokacin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC tare da Aisha Sharif Baffa, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Jami'an lafiya a yankin arewacin Gaza suka jikkata sakamakon hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai kan ginin wata makaranta a yankin. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ginin makarantar da ke Jabaliya wata matattaran mayaƙan Hamas da masu kirarin jihadi ce. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Hotunan makarantar da ta koma matsugunin waɗanda rikici ya raba da mahallansu ya nuna hoton jini a ƙasa da kuma ƙonannun rumfuna da kuma wani jami'i yana cewa babu ruwan da za a kashe wuta. Sojojin Isra'ila sun fara kai farmaki ta ƙasa a yankin makonni 2 da suka gabata da nufin korar mayaƙan Hamas. An fitar da sunayen gwamman mutanen da Isra'ila ta bayyana a matsayin 'yan ta'adda a lokacin da ta kai harin. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce akwai dubban Falasɗinawa da suka makale a Jabaliya cikin mawuyacin hali. A cikin makonni 2n da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani kayan agaji da ya shiga arewacin Gaza daga mashigar Isra'ila. A cikin wannan mako ne dai manyan motocin ɗaukar kayan agaji suka fara isa bayan kakkausan gargaɗi da gwamnatin Biden ta aike wa Isra'ila cewa ta tabbatar kayan agaji sun isa ga mabukata cikin kwanaki 30 ko ta rasa damar samun tallafin makamai daga Amurka.
We've seen in the last couple of days some trucks going in. I believe on Tuesday, close to 30 trucks entered, and yesterday the Israelis reported that they allowed 50 trucks to enter.
Shaina Lo, kakakin hukumar agajin ƙasar Norway, take cewa, "Mun ga a cikin kwanaki 2n da suka gabata wasu manyan motoci suna shiga. A jiya Isra'ila ta ba da rahoton cewa sun bari manyan motoci 50 su shiga.
And so it's clear that there is the ability to let trucks in, reported that they allowed 50 trucks to enter. Clear that there is the ability to let trucks in.
Don haka a fili yake cewa akwai damar barin motocin dako su shiga." Isra'ila ta musanta toshe shigar kayan agajin, sannan ta ɗora alhakin ƙarancin kayan agajin akan Hamas.
Zulaihat Abubakar kenan da rahoton da ta haɗa mana. To daga arewacin Gaza bari mu je arewacin Najeriya, inda a jihar Jigawa ake ci gaba da alhini da zaman makokin mutum fiye da 150 da suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin tankan man fetur a garin Majiya cikin ƙaramar hukumar Taura. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa adadin mutanen da suka rasu kawo yanzu ya kai mutum 153, sannan kuma fiye da mutum 100 suna kwance a asibiti, ciki har da wanda wutar bata ƙona shi ba amma yana ta surutai barkatai saboda yadda ya ga jama'a suna cin wuta. Sabitu Yahaya Majiya da ya tsallake rijiya da baya ya bayyana wa Zaharaddin Lawan yadda ya kuɓuta.
Abu ne ya faru, mutane dai duk suna gefe suna gidajen, sai suke samun labarin ga abin da ya faru, tanki ya zo ya fashe, mai yana ta zuba. To wasu da dama sun je gurin ne sakamakon ɗiban man, wasu kuma da dama sun je domin su hana su kuɓutar da nasu daga gurin, su kore su bar gurin daidai lokaci guda, da kuma manya-manyan gari haka duk sun yi yunƙurin tattare jama'a.
Amma to kai me ya kai ka wurin, kamar ɗiban man kai ma ka je ko kuwa kallo?
Eh, a ni gaskiya ba shine ba iban mai ba ne kai ni, na je ne domin akwai ƙananu ƙannun mu haka da muka je mu ma wajen mu koro su daga gurin, kuma da yake mu muna nesa nesa ma sai abin ya rutsa da mu lokaci guda, kuma irin wayannan mutanen suna nan da yawa ba adadi wanda zuwa suka su koro nasu daga gurin domin sun san illa abin.
Kai me ya same ka? Ka ce kana daga gefe ne kana kallo, ka je neman 'yan uwanka.
Eh, shine.
Ya aka yi wutar ta same ka?
Eh, wutar ta riske ne ina daga baya-baya, sakamakon hakan ne ma yasa iya kafafuna ta riska wutar. Da yake ka san an zuzubar da man gefe da gefe haka, wanda kuma suke gefen shi ma sai wutar ta dan iyo wajejen da ta tittiri kashi kashi. Wani ma kuma ya iyo gudu ne domin ya gudu daga ciki, to tana jikin tana bin kayansa za ta haɗu ta samu wani ma haɗe wanda yake sai ta ƙara haɗuwa da shi domin shi ma wani man ya jiƙa.
Eh, amma wai wani ne ya je da ashana haka ko da wuta wurin ko ya aka yi?
Gaskiya babu wanda ya je da ashana, kawai dai kaddara ce Allah ya riga ya aiko ga abin da zai faru. Ta wani ɓangaren ana cewa tsakuwa ce da tsakuwa, da yake gurin birji ne ta haɗu da kuma kwano da kwano ake ta kokawar, mutane suna kokawar riba, sai suka haɗu shine ya haddasar da wutar, ya ba da wutar.
To kamar lokacin da wutar ta tashi, yaya su waɗanda suke ɗiban man, yaya suka yi a wurin a daidai inda wutar ta tashi?
Eh, ka san guri ne na cunkoso, su wanda suke cikin guri ne wanda akwai shuke-shuke ma a gurin da yake kwalbati gangarawa yake, mutane duk sun shiga ba su adadi, baka san mutum nawa ba ne ba. To saboda haka a yayin kokawar tahin wutar wani ya fito, wani ya fito, duk ya yi wa ƙofar yawa ga an hahaɗe da juna, kuma lokaci guda ta afka musu ba damar guduwa. Wanda kaga ya samu guduwa yana gefe-gefe ne, shine wannan Allah ya tsirar da su.
Yaya munin tashin gobarar ya kasance haka? Ya za ka iya bayyana masu sauraro munin abin?
Eh, gaskiya gobarar ta munana, musamman ma mu da mu muka gano ta daga nesa, lokaci guda kuma dan burbuɗin ta ya zo ya riske mu, amma tabbas gobarar munin ta yayi karko, lokaci guda ta tashi, wanda tashin ta ni bana ba wanda zai iya kwatanta ma adadin tayin ta, kowa dai abin sabo ne a gurin sa dai.
Su waɗannan 'yan uwa naka da ka je neman su, ka same su ko wutar ta ritsa da su?
Eh, tabbas ban riske su ba, domin na riski wani ƙarami daga ciki, amma wasu kuma duk ta ritsa su da su tabbas.
Mutum nawa ne su kuka rasa ku a 'yan uwan naka?
Eh, a cikin familin mu mun rasa mutane guda biyu, sannan kuma biyu suna asibiti da ni kuma cikon na biyar.
Yanzu wani hali kake a jikin naka?
Biyu A jiki alhamdulillah da sauƙi, domin ni iya kafafu ne gaskiya, kafa ta ce guda biyu dama da hagu, daga gwiwa ne zuwa ƙasa.
To yanzu gashi kwana 2 da yin wannan abu, kamar wani hali mutan gari suke ciki?
Eh.
Kowa yanzu ya iya ganewa 'yan uwansa da waɗanda ake tunanin suna ciki, saboda fuskokin gawakin ba a iya gane su ba.
Wasu har yanzu suna sauraron sake ji sakamakon lokacin da aka zo tallafa wasu, wasu ba a san an ɗauke su an tafi da su asibiti ba. Saboda haka daga asibiti yanzu wasu duk suna samun labarin ana kawo ƙarin matattu ma daga asibiti. Wasu ba sa zaton a'a sun mutu, suna Taraba a biyu ko suna asibiti ko kuma sun borata sun shiga jeji ne za su dawo.
Sabitu Yahaya Majiya kenan wanda ya tsallake rijiya da baya a hadarin tankan man fetur a Jigawa. To daga batun hadarin tankar mai a Najeriya sai kuma na shugabanci, inda fadar shugaban ƙasar ta ce ba za a samu giɓin shugabanci ba. Duk da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shettima ba sa ƙasar. Malam Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya ce hakan bai saba doka ba, kuma shugaba na iya yin aiki a duk inda yake. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi mani.
To na farko dai ko a dokance babu wata doka da ce dole sai shugaban ƙasa da mataimakinsa ko kuma ɗaya daga cikinsu yana cikin ƙasa a kowane lokaci, babu wannan dokar. Shi dama mulki yana da makarabai, shi yasa akwai makarabai waɗanda su ne suke gudanar da al'amura na yau da kullum, kuma shugaba ko daga ina yake zai iya ba da doka, zai iya ba da umarni ko kuma ya yi hani, wanda kuma su waɗannan makaraban za su iya aiwatarwa ba tare da wasu shugaban yana wuri ɗaya a zaune ba ko kuma yana cikin ƙasa ba.
Muƙarrabai kamar waɗanne muƙarrabai kenan kake nufi?
A mukarrabai ai suna da yawa. Misali gwamnati kin ga tana da rassa tun daga ko a ɓangaren zartarwa ɗin kin ga ai akwai sakataren gwamnati wanda shi ne yake kula da sha'anin mulki. Akwai wato shugabar ma'aikata wadda ake kira head of service, wadda ita take kula da sha'anin gudanarwa na yau da kullum. Akwai ministoci, akwai shugabannin ma'aikatu da sauran manyan sakatarori.
To amma baka ganin su waɗannan mutanen ba su da ikon zartar da wani muhimmin abu idan ya taso?
Shi ne na ce miki akwai daga ina shi shugaba ko mataimakinsa yake za su iya tuntuɓar waɗannan mutane, ko kuma su waɗannan mutane su tuntuɓe su domin su aiwatar da wani abu ko kuma kada a aiwatar. Misali zan baki, ko a jiya ɗin nan a Laraba akwai, duk da shugaban ƙasa baya ƙasar, amma ya ba da umarnin cewa a yi tawaga, ya faɗi kuma waɗanda za su shiga cikin tawagar nan domin zuwa su jajanta da kuma duba al'amarin da ya faru na haɗari a jihar Jigawa, inda tankan mai da ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama. So duk irin waɗannan kin ga abubuwa ne waɗanda ko daga ina za a iya ba da umarnin a yi su.
To amma wasu ƙasashe idan irin wannan al'amari na ibtila'i ya faru sukan katse koda wata ziyara suke yi su dawo ƙasarsu domin ganin sun fuskanci lamarin da yake faruwa. Shin me yasa Najeriya ake ganin akasin haka?
A'a, shi ba a ganin akasin haka, sai dai ke ce kike ganin akwai akasin haka. In kika tuna da aka yi ibtila'in ambaliyar ruwa ta Maiduguri, Ai mataimakin shugaban kasa a take bar wajen wani taro ya je wajen, kuma shugaban kasa ma ya yanke a tafiya da ya ta aiki ya dawo ya je shi ma.
To amma yanzu kai da kanka
Domin gaida so ba wai.
ka ce ibtila'in da ya faru a Jigawa an tura tawaga. Kana ganin
To ai ba kowane abu ne za a ce wai sai shugaba ya je da kansa ba, a ko a duniyar ma da ke faɗawa ko ina ne, saboda ai akwai abubuwa daban-daban da ka iya tasowa, akwai kuma wato yanayi ne. Yanzu misali kin ga shi mataimakin shugaban kasa ai tafiyar da yayi tafiya ce wadda take da matuƙar muhimmanci, wadda kuma an san an riga an sanya rana, akwai kuma.
To wannan ne karo na biyu da irin haka take faruwa a ce ba shugaban ƙasa ba mataimaki a cikin ƙasa kamar Najeriya. Kana ganin hakan bai fara yin yawa ba?
Ba wai abu ne wanda zai ta faruwa kullum ba. Ai magana da ke an ce sau biyu aka samu hakan a tsawon yaushe, a tsawon shekara 1.5 da wannan gwamnati take kan mulki. To kin ga ba za a iya cewa wai abin yayi yawa ba, wai a ce kamar a ce abu ne da duk wata ko yana ta yawan faruwa da sauransu.
Malam Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ciki gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya domin kawo muku ra'ayoyin 'yan ƙasar kan ranar yaƙi da talauci ta duniya. Amma kafin nan bari mu je Mali, inda hukumomin riƙon ƙwarya a ƙasar suka ƙara wa shugaban riƙo na ƙasar Kanar Assimi Goita ƙarin girma zuwa muƙamin janar na soja, wanda shine mafi daraja a rundunar sojin ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da yin kiraye-kirayen a koma mulkin farar hula a ƙasar da aka yi juyin mulki. Matakin na baya-bayan nan na gwamnatin mulkin soja ya janyo cece-kuce game da aniyar su ta tsawaita wa'adin mulkin soja. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Za a iya alakanta ƙarin girman da Assimi Goita ya samu cikin sauri a rundunar sojin ƙasar a kan juyin mulkin da ya jagoranta a shekarar 2020 da kuma 2021. A jiya ne dai Majalisar Ministocin ƙasar ta yanke shawarar ƙara masa girma tare da wasu jami'an gwamnatin mulkin soja biyar da suka samu ɗaukaka daga muƙamin kanal zuwa manjo janaral. A baya an samu wasu tsofaffin shugabannin ƙasar da suka riƙe wannan muƙami na janaral na ƙoli da aka baiwa Assimi Goita, wato Janaral Musa Traore da Amadu Toure, waɗanda dukkaninsu Allah ya yi wa rasuwa a shekarar 2020. Kuma wannan a yanzu ya sa Assimi Goita ya zama shi kaɗai ne mai riƙe da wannan muƙami na janaral na ƙoli a ƙasar ta Mali. Haka kuma ana ganin wannan ƙarin girma zai ba Janar Goita damar ci gaba da riƙe ragamar mulkin ƙasar ta hanyar tabbatar da tsaro da kuma duk wasu lamura da suka shafi ƙasar baki ɗaya, ciki har da matsayinsa na shugaban ƙasa mai riƙon ƙwarya. Sabon kundin tsarin mulkin da aka amince da shi a bara ya ba shi damar samun cikakken ikon tafiyar da manufofin gwamnati tare da rusa mulkin ƙasar. Wannan ya sa ana nuna damuwa akan cewa wataƙila sojoji za su ci gaba da kasancewa kan karagar mulki fiye da yadda ake tsammani. A don haka idan Assimi Goita ya yanke shawarar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi nan gaba, to wannan ba zai ba da mamaki ba. Sai dai duk da cewa sun yi alkawarin inganta tsaro bayan juyin mulki, kawo yanzu sojojin Mali sun kasa karya laggon mayaƙa masu ikirarin jihadi, waɗanda suka shafe tsawon shekaru suna addabar ƙasar.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga Mali bari mu je Kamaru, inda aka ɗage addu'o'i na musamman da za a yi wa shugaban ƙasar Paul Biya na neman zaman lafiya a ƙasar a yau. Waɗannan addu'o'i da ƙungiyar wasu magoya bayan ɗariƙar Katolika ta shirya za su samu halartar wasu ƙungiyoyin addinai. Duk da cewa tarukan yin addu'o'i a Kamaru ba wani sabon abu ba ne ba, amma kuma haɗawa da shugaban ƙasa Paul Biya a ciki ya sanya ayar tambaya game da haka. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Sanarwar da ta ɗage taron addu'o'in da mabiya tafarkan addinai daban-daban za su gabatar game da shugaban ƙasa Paul Biya da kuma zaman lafiya a ƙasa, ta ce hakan zai samu faruwa sai bayan shugaban ƙasar ya dawo gida. Ganin cewa kuma babu wata sanarwa a hukumancen da ta ce ga ranar da zai dawo, saboda haka ake ta tababa da tantama game da dawowar tashi. A yau dai shugaban ya haɗa hancin kwanaki 45 yana zama a ƙetare. Tuni kuma mujallar Jeune Afrique ta ce ya kamata a bayyana samuwar giɓin shugabanci a ƙololuwar ƙasa. Sai dai an yi ta jita-jitar cewa zai dawo gida ranar Lahadin da ta shige, amma kuma shiru.
Ba wani bayani, sai sanarwar yi mishi addu'o'in da ta biyo baya a washegari Litini, da kuma aka ɗage ta daga bisani. Saboda haka mutane suke ta ɗora ayoyin tambaya game da abin da ya faru ga shi da zai kai ga har a yi mishi addu'o'i na musamman. Kamar yadda wannan yake cewa.
I've never heard a minister calling for a general prayer for President Paul Biya.
Ya ce bai taɓa jin minista ya nemi da a gabatar wa shugaban ƙasa Paul Biya addu'o'i na gama gari ba, shekaru 41 kenan da yake kan mulki.
That is the question TFHW is asking. If there is a problem with President Paul Biya, we are not against him. Inform the people. Communication is the best thing, even in governing people.
Wannan babban abin tambaya ne. Ya ce har idan akwai wata matsala tattare da shugaban ƙasa, a sanar da jama'a, saboda sanarwa muhimmiyar aba ce a harkar shugabanci.
Our president is sick. Tell us that the president is sick. We are not going to do anything. We just want to know where is the man leading us for more than 40 years.
In ma shugaban ƙasan ba shi da lafiya, a faɗa musu, ba abin da suka iya, kawai suna so su san inda mai shugabantarsu yake ne, yau sama da kwanaki 40 babu labarin shi.
That is the question Cameroonians are asking, including TFHW. Where is President and what is happening? But not only
Wannan ita ce babbar tambayar da 'ya'yan Kamaru suke yi. A lokacin da ya rage kuma wasu 'yan makonni 'yan majalisar dokoki su koma zaman majalisa domin nazartar sabon kasafin kuɗin shekara ta 2025, har a yanzu kundin ƙudurin dokar bai shiga hannunsu ba, ballantana su nazarce shi, su san gyaran da za su ba da shawara a yi a tattaunawar da za a yi kafin a miƙa wa shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kai. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yau ake gangamin ranar yaƙi da talauci ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don faɗakarwa kan mahimmancin bijiro da hanyoyin fitar da miliyoyin mutanen da suke fama da talauci a duniya. Najeriya dai na cikin jerin ƙasashen duniya da talauci ya yi wa katutu. Game da wannan rana, Aisha Idris ta tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriyar.
Sunana Ashiru Ɗan Azumi Gwarzo daga nan jihar Kano. A matsayina na mai ƙaramin ƙarfi a Najeriya, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a yadda Najeriya nan ke tafiya, ni dai ina shakkar Najeriya a matsayin uwa. In kuma uwa ce, to ina jin ina da yayye waɗanda suke tare abin da ita uwa ta bani domin ya zo hannuna. Domin dai kin ga yanzu ilimin yara jau, abinci jau, tsaro jau, tafiye-tafiye jau, duk abin da kika sani jau, abin da kake siye a bara yanzu ya ninka. Gashi babu hanyoyin samu, ma'aikata ba ƙarin albashi, 'yan kasuwa in ba mai ƙarfi ba ne ya karye, talaka mai neman na yau da kullum ba ma aikin da za a bashi, ballantana ya samu kuɗin da zai tafiyar da al'amuran gidansa.
Wallahi yanzu rayuwa ta yi tsada, ta zama sai a hankali. Zaka tashi a cikin gidanka babu abin da zaka ci, baka da komai, ga yara, ga makaranta. Yara na guda biyu ne 'yan matasa, da ɗan shekara 7 da ɗan shekara 4. Wallahi ba sa zuwa makarantar boko. Islamiyyar da suke zuwa ita ma yanzu ba zuwan ta suke ba, saboda uniform ɗinsu duk ya yage. Abin da za mu ci ma wahala yake yi. Ni a matsayina na matar aure, mai gida a da zai yi maka komai, amma yanzu shi ma kanshi ta kanshi yake, yana gida babu sana'a, babu abin yi. Yanzu zancen da nake tun safe har kawo yanzu, wallahi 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 ba zan yi kafara ba, ba mu karya ba.
Halin da muke ciki yanzu ai muna cikin wani kuncin rayuwa, ba mu da abinci, ga yunwa ta ishe mu, ga cututtuka da muke fama da shi. Mu yanzu abin tausayi ma yaran mu ƙanana da suke tasowa ba ilimi, ilimi yanzu ne ma ake yanke mana ƴaƴanmu. Islamiyya, boko duk tana nema ta yanke mana, ga mazaje yanzu in sun fita ba samu suke yi ba. Sai dai mu kulla kulla mu da muke iyaya mata dole ne mu nemo mu ba ƴaƴanmu su ci. Dan Allah dan Annabi a taimaka. Ko shugaban ƙasa ko gwamna, 'yan majalisu, muna kawo kukanmu su taimake mu. Wani sai ya kai kwana 10, 20 ma a gidansa ba a ɗora tukunya ba. A tausaya wa 'ya'yanmu ƙanana da za su taso.
Mun tsinci kanmu a wani hali, mawuyacin hali yanzu a rayuwa. Abubuwa duk sun riga sun cuɗe, komai ya riga yayi wa talaka wahala. Abin da za ka ci ma yanzu shine a gabanka. In ka ci yau, gobe sai ka fita ka nemo ga iyalai. Harkar karatu duk sun riga sun tsaya. Bukata ta ₦2,000 yanzu ba za ka iya wa kanka ba saboda ga yara kana tunanin me za ka ba su. Kamar ma ni yanzu da nake irin harkar tuƙi na sufuri, yanzu ba abin ma tuƙin. Ana zaune a gida sai abin da Allah ya kawo.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan kan ranar yaƙi da talauci ta duniya. To shirin Ra'ayi Riga na wannan makon zai mayar da hankali ne kan yawan talaucin da aka yi hasashen zai ƙaru zuwa shekara ta 2030. Don haka sai ku aiko da ra'ayoyinku ga masu son shiga cikin shirin ta hanyoyin da aka saba. Gwamnatin Najeriya ta tattauna da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar domin lalubo hanyoyin cimma wasu manufofin gwamnati na kawo ci gaba a ƙasar da kuma kawo sauƙin rayuwa ga 'yan ƙasar. Taron dai ya mai da hankali ne kan wasu matsalolin da suka haɗa da ƙarin farashin litar mai da tsadar rayuwa da kuma matakan da gwamnati ke ɗauka. Tun bayan ƙara farashin litar mai a ƙasar, ƙungiyoyin ƙwadago sun ci gaba da nuna rashin amincewarsu. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Tattaunawar da aka yi tsakanin tawagar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya da wakilan ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar a jiya Laraba ta faru ne cikin sirri. Sai dai ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ce gwamnatin ƙasar ta kira tattaunawar ce domin samun fahimtar juna daga ɓangaren ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar kan wasu manufofin gwamnati.
Wannan gana da muka yi ba saboda kawai ƙarin man fetur ba ne kawai. Amma dai dole dai in aka haɗu haka dole ita ma wannan magana za ta fito. Wato wani tsari ne da gwamnati dama tana da shi ta ƙara jaddadawa na cewa ya kamata a riƙa zama ana tuntuɓa da mu da mutanen ƙwadago, muna gaya musu manufofin gwamnati, su kuma suna gaya mamu damuwan da suke ciki, domin kada a bari kawai sai abu ya caɓe ko kuma an ce za a je yajin aiki sannan za a zo ana ta kai da komowa.
Ministan yaɗa labaran ya kuma ce suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin an samar da motocin da ke amfani da iskar gas domin sauƙaƙawa al'umma sufuri.
Su wannan bus bus ɗin ba abin da za ka je misali ka je kawai ka je ka sawo a kanti ba ne, sai ka yi odan su, ka kuma yi odan na'urorin da ake yi na haɗawa ko kuma a sauya wato na'uran daga amfani da man fetur da zuwa kuma iskar gas.
Gwamnatin Najeriya ta ce nan gaba za ta sake ganawa da ƙungiyoyin ƙwadagon, sai dai bata bayyana takamaiman ranar ba. A ɗaya ɓangaren, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Benjamin Anthony ya ce sun yi wani taro na musamman bayan ganawa da gwamnatin ƙasar, kuma za su ci gaba da ƙoƙari domin ganin an samu sauƙin rayuwa.
Abinda su yi mana bayani yadda tattalin arzikin ƙasan da kuma magana ƙarin kuɗin mai, suna nema mu ba su dan lokaci don su duba duk waɗannan abubuwa za a gyara inda za a rage ma ma'aikata tsananin da suke ciki. Ai bukatun da suke ciki yanzu da kowa ya sani cewa ƙari kuɗi mai ya kawo tsananin rayuwa. Kuma in kin duba albashin nan da aka ƙara da kare kuɗi mai nan da aka yi a watan 9 zuwa yanzu, duka kare albashin ma bai zama komai kuma ba. To za a duba abin da za a yi a kai saboda shi ƙaramin ma'aikaci ya samu ya dan samu duk abin da aka yi so da rayuwarsa idan gyara.
A makon da ya gabata ne kamfanin mai na NNPCL ya ƙara farashin litar mai zuwa ₦1,030, wanda ƙungiyoyin suka bayyana rashin amincewarsu da hakan. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To wata kotu ta musamman a Bangladesh ta bayar da takardar sammacin tsohon firaministan ƙasar da ta yi gudun hijira Sheikh Hasina saboda hannunta a kisan da aka yi a lokacin zanga-zangar da ta yi sanadin hamɓarar da gwamnatinta. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Babban mai gabatar da ƙara na kotu ta musamman a Bangladesh, Muhammad Tajul Islam, ya ce alkalai sun umarci Sheikha Hasina ta bayyana a gaban kotu a watan Nuwamba don fuskantar zarge-zargen take haƙƙin 'yan adam. An kamo wasu mutane 44 da suka hada da tsaffin ministocinta. Kotu ta musamman wadda gwamnatin riƙon ƙwarya ta kafa ta fara shari'a a ranar Alhamis. To amma masu suka sun ce kotun ba ta da alƙalan da suka ƙware a shari'ar ƙasa da ƙasa.
আদালত আমাদের আবেদন মঞ্জুর করে সাবেক প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনাকে গ্রেপ্তার করার জন্য
Muhammad Tajul Islam, babban mai gabatar da karar, yake cewa kotu ta amince da buƙatar mu, ta umarci tsohuwar Firaminista Sheikha Hasina ta bayyana a kotu ranar 18 ga watan Nuwamba.
November এই আজকে জুলাই আগস্টে Massacre,
Mun nemi sammacin zuwa kotu ta musamman kan Sheikha Hasina, wadda ta jagoranci waɗanda suka aikata kisan kiyashi da kuma cin zarafin bil'adama a watan Yuli zuwa Agusta.
Sheikh Hasina তার বিরুদ্ধে আন্তর্জাতিক জারি করার জন্য আবেদন জানিয়েছিলাম।
Sama da mutane 700 aka kashe yayin da dubbai suka jikkata lokacin zanga-zangar ƙin Gwamnatin Sheikha Hasina watanni 2 da suka gabata. Da farko masu zanga-zangar sun fara ne da bore game da yadda aka rarraba ayyukan gwamnati, kafin daga baya al'amarin ya rikide zuwa zanga-zangar adawa da gwamnati.
To a gaishe da Zulaihat Abubakar. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'a Takabarrinka nake cewa mu wani lafiya.